Gida ne mai tarbiyya, mai ɗa'a.
Waɗanda in an koye su, har 'yan badujala, waɗanda in an aike su da kuɗi za su ɗauki kuɗin saƙon nan su je su saka a ciki.
Alhamdulillah. Allah ya saka da
Idan kun koyi wannan ilimi, ilimi yana da mahimmanci, da ku da 'yan badujala gaba ɗaya za a zuba. Idan kun koya, ni kuma na yi alkawari tun da zai mana wannan abin saboda Allah, kuma na je ofis ɗinsa na ga irin abin da yake ta yi.
Alhamdulillah.
Zan ɗauki wani abu na jari wanda bai kai ya kawo ba, 10,000 ce, 5,000 ne, gwargwadon abin da Allah ya yi da sama da haka.
Kalan ka fi su wallahi. Kalan ka fi su inganci. Inganta matasa. Kalan ka fi su inganci wallahi.
Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala zai mai da ku gidanku lafiya.
Inganta matasa.
Kuma ina fatan kafin na karkare jawabi na, wanda a wannan gabar za mu gayyaci shi Biyora ya zo ya daɗe bayani har
Yayi, masha Allah. Waka ba su bai ta tafi da Allah ya ba DG Aminu gwamna.
Sha'aban Sharaɗa, Allah ya saka da Amin. Wannan gida na Sha'aban Sharaɗa, harkar siyasa ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwa. Ba wai a siyasa ba kawai, a al'amura na rayuwa gaba ɗaya ba za mu taɓa mantawa da abin da aka yi mana a gidan nan ba, da kuma abin da ake ci gaba da yi mana a yanzu. Idan ba ku manta ba, a duk shekarun da ina harkar social media, Sha'aban Sharaɗa shine mutum na farko da ya fara tunanin cewa kai Biyo, ya kamata in ɗauke kan kai ka gurin masoyinka. Shi ya fara kai ni gurin Muhammadu Buhari.
Alhamdulillah.
Wannan abu ne mai daɗi, alhamdulillah, muna godiya Sha'aban.
Allah ya saka da alheri.
Lokacin da zo nan mun ɗan tattauna da mai gida yanzu. Yanayi da ake ciki yanzu akwai buƙatar matasa, bayan harkoki da ake na social media na kare interest da siyasa ta wannan gida. To ya kasance ko matasa suna ƙara samun masaniya akan abin da ake yayi yanzu, shine cryptocurrency.
Wannan gaskiya.
Duk da akwai 'yan maganganu one two kaza kaza, amma mu muna kallon reality rayuwa.
Gaskiya
Mu kalli zahirin arewacin Najeriya, mu kalli halin da al'umma suke ciki. Akwai damuwa a wasu da yawa a gurin matasa. Shi yasa tunda Allah ya haska mana abin da yake cikin cryptocurrency, sai mu ga akwai buƙatar mu ƙara wayar da al'umma. Sai muka ce to ta gidan nan da aka fara mana abin arziki kuma ake mana abin arziki yanzu, to ta nan za mu fara. Insha Allah mai gida ya yarda, immediately bayan sallah, saboda yanzu na azumi, kaga kuna azumi ga rana, muna azumi gaba ɗaya, ba karatun ba zai daɗi ba. Akwai office ɗinmu mun samar, akwai gurin makaranta da zamu da koyarwa. Iyakacin wanda ya amince suka zo mana, in Allah da cikin sati ne za mu koya kowa.
Allah ya saka da alheri Sha'aban.
Kuma ya yi alkawari in Allah da bayan an koya muku kuma za a ɗan samu wani abin jari.
Allah ya saka da alheri.
Maimakon ka ɗauki kuɗi ka ba wa matashi ta wani ɓangaren kai Idan ka koya masa crypto, wanda ka koyawa ko da zai siyar, to ya samu ilimin ya ake siya, ya ake siyarwa, ya ake nemo abin da za a siya.
Koya masa. Yayi ƙara jagora. Amin. Alhamdulillah.